العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan rana mai albarka mai sirri da yawa, cikin ranar Juma'a. Yau muna 6 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 8 ga watan 11 na miladiya shekara ta 2024. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi inda muke cikin Shama'ilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato tattare-tattaren baye-baye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ni'imomin da la tu'addu wa la tuhsa, ba za su ƙididdigu ba kuma ba za su lissafu ba, wanda duk wani rayuwar musulmi babban abin da ake so kullum ya kasance a cikin kallon rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu kalli rayuwarsa kuma mai kwaikwayo da abin da ya yi. Kamar yadda muke faɗa a kullum kuma a kowane lokaci a irin waɗannan munasabobi, ko dai na nan ko kuma na inda ake ta zuwa birane da ƙauyuka, wanda kullum dai abun guda ɗaya ne, lamarin manzan Allah abu ɗaya ne kur. To saboda haka yan uwa, wannan littafi na Annurul Yaqin, a cikin Shama'il ɗin za a iya duba shafi na 222, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi fahimtar canje-canjen laununnukan karin kowace ƙabila ta Larabawa, shine karatun da ya gabata. To yau za mu tashi dangane da zancen manzan Allah wanda aka saba da shi na yau da gobe a cikin Ƙuraishawa. Zancensa wanda aka saba shine wa amma kalamuhul mu'tad, amma zancensa wanda aka saba da shi da kuma fasaharsa wacce take sananniyar nan da matattaran kalmomin da Allah ya dunkule ya ba Annabi. Abinda ake kira matattaran kalmomi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana a kalma ɗaya biyu kuma ta cika littattafai, ai ta kwakulo a sararai a ciki, domin daman shi mu'jizarsa magana ce, shine Alqur'ani. Annabi Musa an ba shi sanda, an ba shi hasken hannu. Annabi Salihu an ba shi taguwa. Haka dai annabawa ko waɗanne akwai abubuwan da aka ba su, amma shi babbar mu'jizar manzon Allah sai ta zama zance, shine Alƙur'ani. To zancen nan a cikin sanin makwantar zance, makamar zance, zubin zance da dalilin zance, sannan ake fahimtar asararai na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Magana za a yi ƙwaya ɗaya amma tana da ma'anoni da yawa. Shi yasa sanin ƙa'idar Larabci da fannoninsa da sanin al'adar Larabawa kansu suka zama ga duk wanda yake so ya fahimci Alƙur'ani, ya fahimci sunnar Manzon Allah, sai ya san wani abu daga ciki, saboda shi Annabi da maganar zance aka kawo shi. Ya ce a nan haƙiƙa malamai, don ya ce Faqad allafa nasu, annasu a nan al'ulama. Ba wai kawai an ce annasu allazina qala lahum an-nasu inna nasa. Kaga a nan annasu kala biyu ne a cikin Qur'ani nan, a cikin wannan nasu na Qur'ani. Qala lahum an-nasu inna nasa. Qala lahum, kaga hum din ma su ma annasu ne, amma qala lahum an-nasu inna nasa qad jama'u lakum. Alqur'ani kenan. Qala lahum, hum din sahabban annabi kenan. Annasu mutum ɗaya take nufi, shine Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Innan nasa kuma kafirai take nufi. Kaji alqur'ani. Qala lahum an-nasu innan nasa qad jama'u lakum. To saboda haka wannan mu'jiza ce sai na Rasulullah, wadda zance ce, hadisansa zance ne, to ta cikinsa gwargwadon baiwarka, gwargwadon yadda za ka fahimci ina aka sa gaba. Shi yasa duk mutumin da yake da ƙarancin fahimtar inda manzon Allah ya sa gaba a cikin maganganunsa da inda Alƙur'ani ya sa gaba, to zai samu ƙarancin wato madadi. Shine a nan ya ce haƙiƙa mutane malamai sun wallafa addawawin, fayil fayil da yawa, littattafai da yawa sun rubuta. Waje ma'ad fiha alfaziha, sun tattaro wata waje ma'ad fi alfaziha wa ma'aniha alkutuba. Sun tattaro littattafai da yawa a cikin ma'anonin kalmomin manzan Allah, littattafai da yawa. Daga cikin irin abin da ba za a yi gogayya da su a cikin fasaha ba, fasahar annabi ta wuce kowace fasaha. Ana a fasahul arabi kamar yadda ya faɗa. Ni ne mafi fasaha daga cikin Larabawa. Har ma ya faɗa a baya inda muka karanta cewa ya ce domin mutanen aljanna suna yin zance ne, suna yin yare da yare na Larabci. To malamai sun tattaro wannan abin da ba za a iya gogayya cikin fasahar annabi ba da balagar annabi. Sai malam ya ce kamar me? Fara gaya mana jawami'ul kalim na manzan Allah. Manzan Allah ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yasa'a bi dhimmatihim wa adanahum wa hum yadun ala man siwahum. Shikenan annabi ya sallama duniya da wannan. Yace in dai mutane musulmai ne, in dai sun amsa sunansu na musulunci, to jininsu yana gogayya da jinin juna, jininsu iri ɗaya ne. Irin hadisin nan ne, almuslimu akul muslimi la yazlimuhu wa la yakdhibuhu wa la yahqiruhu. Musulmi ba zai iya cutar da musulmi ba, ba zai karyata shi ba, ba zai yaudare shi ba, in dai ana cikin rigar musuluncin. Musulmai kaman gini suke, idan an daki ɓangaren kudu a ji ɓangaren arewa ya motsa, idan an daki ɓangaren gabas a ji ɓangaren yamma ya motsa. In dai musuluncin ake da sunan musulunci, bayan da za a yi wani musifa ko wata masifa ta samu musulmi, wani mutum da sunan musulunci kuma ya zo idan ga tafi yana hewa, yana jin daɗi, yana farin ciki, wani bala'i ya samu ɗan uwansa. A faɗin manzan Allah, ma'ana yana nuna ukuwa ce ta Islama ta haɗin kai, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ukuwa ce ta Islama ta haɗin kai shine dima'uhum, jinainakinsu. Kuma saboda haɗin kan musulmai da suke da ma'anar haɗuwarsu, waya sa'a bizin matihim adanahu, ko da wani wanda ake ganin bai isa ba ne, ƙarami ne a cikinsu, to zai iya jan ragamarsu. Ba magana ko ya fi su shekaru ko ya fi su wata nasaba ba, a'a, zai iya zama haɗin kansu za su yi magana da murya ɗaya. Shine ma'anar wannan magana. Musulmai al'adarsu sukan yi magana ne da murya ɗaya, kuma duk sanda aka rasa haka to sai an ga akasin ci gaba. In ji manzo Allah ya ce wahum yadun alaman siwahu, su ƙarfi ɗaya ne akan wanda ba su ba, ma'ana tafiyarsu ɗaya ce, in an ce a yi nan a yi nan. Shi za ko tafiya za a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya tafi shi kaɗai, Mafi karanci su tafi su uku, kuma a cikin tafiyar su balaguro ne na neman kuɗi, ko wata ziyara ce za a je, ko wani abu ne wanda yake makamancin haka. To a cikin sai a ce to a cikin mutum uku nan lalle a samu shugaban tafiya. Idan suka sa shugaban tafiya, su fa musulmai da annabi yake gaya mana mu kenan, in dai musuluncin zani. Idan suka sa shugaban tafiya a cikin su ukun nan, to ko ruwa za a je a ɗebo sai an tambayi jagora. Ko a inuwa za a zauna a ce jagora wannan inuwar ta yi, sai dai idan ya zauna shi kuma zai karɓi shawara, tunda Allah ce da manzon Allah wa shawiru fil amri. Yanzu a cikin maganar manzon Allah miki, a cikin jawami'ul kalim na annabi, wannan shugaban tafiyar in ya ce a zauna a guri haka za a zauna, sai dai idan an ga cewar za a bayi shawara wannan gurin bai yi daidai da inda za a zauna ba, akwai naƙasu, tunda a yaƙin Badar mun ga haka. Annabi ya zauna a inda da a nan suka zauna da ba a ci nasara a Badar ba. Wani daga cikin sahabbai ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, shin a inda ka zauna ɗin nan wahayi ne aka yi maka ko kuma ra'ayinka ne? Manzon Allah ya ce ra'ayina ne. Sahabin ya ce to ba a nan ya kamata a zauna ba. Kuma manzon Allah ya karɓa haka. Abinda wannan jawami'ul kalim na annabi yake faɗa a wannan hadisi, cewa da muka ce a cikin mutum uku sai an samu jagora, to ashe kenan dukkanin tafiyar mutane a ce su huɗu, kaga sun fi uku kenan, su biyar kaga sun fi huɗu kenan. A ce har a samu mutanen da sun kai mutum 10 a cikin tafiya, amma ba sa karɓar umarnin a yi ko a bari, kowa ta ci barkatai ne, to kar ka lissafa musu ci gaba, babu ci gaba. Wannan magana ce ta manzon Allah. To yaya al'ummar da suke wani ɓangare da yanzu ana ganin gasu da yawa amma sai yaƙar su ake, a yaƙe su ta daransu, a yaƙe su ta ranarsu, a yaƙe su ta lokacin sanyinsu, a yaƙe su ta lokacin damunarsu, kawai sai a tsaya ana ta tafa-tafa kaman wato wasu tumakai ne wata kura ta kawo musu farmaki, suka tsaya kawai suna kallanta, ta janye wannan ta hallaka, ta janye wannan ta hallaka. Sun zira ido kawai su a tsakaninsu, sai dai kowa yana zargin kowa, wannan yana munafuntar wancan, wancan yana munafuntar wancan, ba sa son ci gabansu. To ba halin musulunci suke yi ba, wannan ba halin musulmai ba ne. Wannan muna magana ne da al'ummanmu, ba kama suna. In kai kunzumin gaba ɗaya muka ce duk da arewa muke.
No.
In kai kunzumin muka ce gaba ɗaya da Hausa Fulani muke. In kai kunzumin gaba ɗaya ka ce duk da musulman arewa muke. Duk waɗannan matsalolin sun kasa fahimtar saƙon musulunci, sun kasa ɗabbaƙawa, domin akwai jahilci, kuma akwai an karanta ɗin ba a gane ba, akwai kuma an karanta an gane amma ba a aikata ba. Wannan shi ke cutar mutane. Kuma wannan da duniya muke magana. Annabi dai ga abin da ya faɗa, ƙaramin cikin musulmai zai iya cewa a yi nan kuma a bishin a yi, sai a yi nasara. Amma yanzu wannan me zai gaya mana? Waye shi? Shi ɗan waye? Me ya ajiye? Ko shekarunsa nawa? Wannan ba musulunci ba irin wannan magana. Jahilci sunanta. Muna magana ne da maganar sayyidina Rasulullahi Kuma ba wanda ya sai tashe ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Allah ƙara ma lafiya.
Wanda ya sai tashe ta. Isa duk wata jama'a da bata da wani haɗin kai shirman banza ne, ba inda za a je. Sai dai zargin juna kawai. Ai ta cutar ku, an haka muku ramuka da yawa, sai fadawa kawai ake. Da an fada wannan sai ga wannan, da an fada wannan sai ga wannan, da an fada wannan sai ga wannan. In kuna da awar kuna da wasu manya kaza kaza, na ƙasa sai zagin manyan, manyan kuma sai danne haƙƙin na ƙasa. A rasa inda aka dosa. Shi yasa mu gaskiya ko wannan zaman da muke yi, matuƙar ba haɗin kai, barin sa yafi. Ko a zawiyance, ko a makarance, ko a halka, in dai ba haɗin kai ba. Amma Allah muna gode ma da ɗan sandan da yake hannunka da shi za ka yi duka. Guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Shi sa waɗannan jawami'ul kalim na annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi gaban zama ɗaya a nan. Wannan abin da maza Allah ya faɗa ke ne ce su in dai musulmai ne sun tsaya da matsayin musuluncin su, Su da murya ɗaya suke magana, da murya ɗaya. Idan ka duba, ya ce wannan wani hadisi ne wanda wato Abu Dawud ya fitar da shi a cikin maganar diya, hadisin 4530 daidai, babi na 11, cewa za a iya yin kisasi ga musulmi in ya taɓa kafiri. To anan magana take, wato anan ya kawo babu ya kawo magana. Sannan Imamu da sai ya rauci hadisi a cikin kasama, wato raba diyoyi. To haka dai ya ce sanadinsa ingantaccen sanadi ne. Wannan kenan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka musulunci.
Amin.
Wannan fa ba a tsallaka ma gidan imani ba tukuna ko? A musuluncin ake, gidan da ya fi ko'ina sauƙi, gida na ƙasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa, ya ce mutane kaman haƙoran mataji suke, mataji, kaman haƙoran mataji suke saboda wajen daidaituwa. Shine masana hadisan suka ce hadisin yana maudu'i ne a cikin bincike da aka yi, ma'ana ya sashen hadisi ne. Ibn Adi ya kawo shi a cikin Kamil, a cikin raunana, daga ruwaya ta Sulaiman ɗan Amru, ya ce Ishaqu ya zantar da shi daga Abdullahi, daga Abi Talha, daga Sayyidina Anas ɗan Malik. Manzo Allah ya ce mutane matsayinsu kaman haƙoran mataji ne, kaɗai dai suna fifituwa ne da matsayin da Allah ya ba su na lafiya. Kuma a wani hadisi na Annabi ya ce shi fa ɗan adam yakan yi yawa ne, yakan yi ƙarfi da waninsa, yakan yi kwarjini, yakan yi kyawu da waninsa. Wani hadisi ne wanda yake kawowa, wato shi wani abin da yake kawowa wannan na yanzu na cikin sharhi, cewa kada ya zama ana yin abu na jama'a, kai kawai ka ce kai kai kaɗai za ka yi kayanka, ko kuma ana wani abu na ba kowa, irin 'yan ƙungiyoyin da ake kafawa na community wani lokaci na jama'a, ko an fara abubuwa sai ga kowa ya matse. Da zarar za a yi kiran taron farko sai ga an cika, kowa ya dinga kawo shawara, kai ka ce za a ɗore ana haka. In an ce za a kafa wata ƙungiya ko a unguwa ko a layi don ci gaba, in wutarsu ta lalace su gyara, su gyaran kwata, su gyaran hanya, su yi kaza, sai ga ranar farko an taru kamar mutum 100 misali, rana na biyu sai ga 90, rana ta uku sai ga dai a baya a baya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ɗan adam yakan yi ƙarfi ne da ɗan uwansa. Ai dai haɗin kan da yake nan, matuƙar ana abu na haɗin kai na ci gaba, ka yadda ka shiga a yi da kai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka duba sirar dai da muke kai a jaddada gidan Ka'aba, ai da Annabi aka yi. Idan ka zo magana gina masallacin Annabi na Madina, ai da shi aka yi. Idan ka zo maganar Ahzab, haƙa ramin nan, da shi aka yi. A taƙaice dai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana kawai haɗin kai. Amma kamar yadda muka faɗa, magana gaskiya, duk wani babba masani wanda ya san ciwon al'umma ya san al'ummar tana da wannan illar a yanzu. Alhairin ma so ake a lalata shi, wai ba a so. Duk wanda ya ɗauko alhairi sai a dinga sabotage ɗinsa, ana masa kafar ungulu, ana kutun gwila, dole sai an yi ragas, an faɗa, an faɗi gaba ɗaya, sai a zauna inda ake. Haka siyasar mu take, haka kasuwancin mu yake, ballantana ka dawo cikin harkokin addini. Jefa jefa ma za a gane yi, wai ba a so, ba a so. To al'umma ya za ta ci gaba da haka? Annabin mu ba haka ya koya mana ba. Duk abin da muka gani na ci gaba zai same mu, To sai mun yi la'akari da nizamin manzon Allah. Faman kana aw man za yakunu ka Ahmadin nake son ka. Faman kana aw man za yakunu ka Ahmadin nizaman lahaƙin auna kalan limulhidi. Ai taye waye ya zama ko waye zai zama kamar irin manzon Allah? Nizaman lahaƙin, tsari akan gaskiya. Shine malamai suka ce wallahi duk gaskiya kan baka da tsari ba za ka ci gaba. Balantana kuma baka da tsari ko balantana baka da gaskiya ko. Duk gaskiyarka in baka da tsari ba za ka ci gaba ba, balantana kuma baka da gaskiyar. Ai shine abin da Bahaushe yake cewa biri ya ga mai huda. Biri ne ya ga mai huda, ya hau sama ya kalle shi, wai ya duba ya ce ahab, yau an tafi da gaba ma ya na haƙari, an tafi da gaba yaya abin ya ƙare, ballantana an tafi da baya. Duk gaskiyar kan baka da tsari ba za ka ci gaba, ballantana kuma daman baka da gaskiya kuma ba za ka ci gaba ba. Sai dai kawai kaga wasu mutane suna ta ci gaba, baka san sanda suka yi nazzama kansu ba, kai ta sha'awar abin bakin ciki ya kama ka bayan kama kara. Kama kara shine abin da wannan in ka duba sharhin cewa mutum yana yawaita ne da ɗan uwansa, yakan ƙarfafa shi, yakan sa shi ya kyau. Sai annabi ce wala khaira fi suhbati man la yara laka misla ma tara lahu, wanda za mu zo daidai gurin. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Manzo Allah ya ce ba alhairi cikin wanda kai kake masa ganin girman da shi baye ma. Malam, karatunmu ne na shekaran jiya, ko ba haka ba ne? Shekaran jiya ne muke zama a can. Kai kana ta girmama mutum, kana ta karewa a kansa, shi kuma makiyinka ne baya ta taka. Annabi ce wannan mu'amala ba ta da wani alheri. Kai kana ganin girman mutum, ka kare a kansa, kana kishinsa, amma shi ba ta taka yake ba. Allah ya saka shi da rubuci.
Amin.
In an zo harkar zaɓe wani lokaci ce Allah ya baiwa masoyanmu ba masoyanmu ba. Allah ya baiwa masoyanmu ba masoyanmu ba. Ma'ana Allah ya baiwa waɗanda ko da muna son su ma suna son mu, ba wanda za mu so su su soya mu ba. Kai kana son sa, shi kuma soya ka zai. Kaga kenan shi masoyinka ne a suya, kai kuma kai kake soyayyarsa ta ƙauna. Annabi ya ce irin wannan babu alheri. Shi yasa shi ɗan adam so ake zama ɗan kasuwa ƙwararre. Me kasuwanci ƙwararre? Duk inda ka tsinci kanka a mintinka, a sakan ɗinka, a awarka, a kowane lokaci, a daidai wannan lokacin ne amfanin duniyarka da lahira a wannan abu. Wanda kake mu'amala da shi, shin yanda kake girmama shi, kake ƙaunarsa, kake son ci gabansa, shi ma haka yake son ci gabanka, ko so yake take kai cuce ka? Ƙyale shi, in ji annabi. Kuma duk wannan mutum yana da hankalin ya mu'amala da mutane zai gani. Idan kaga an ɗimoce akan mutum, ana taɓinsa, ana taɓinsa, sai kai tunani, me yasa mutane suke bin wannan mutumin? Shin san yana musu wani abu ne na so nuna soyayya? Annabi dai da ake bi gaba ɗaya, babu wanda yake son mutane bayan Allah in ba manzon Allah ba. Kai shi sai na Rasulullahi ma rahamatan din ne, soyayya da tausayi da Allah ya gina shi da ita, shi Allah yana biye wa annabi cikin tausayin halitta da annabi yake yi. Saboda haka manzon Allah ne ya faɗa wala khaira fi suhbati man la yara laka mithla ma tara lahu. Baka da wani alheri ka zo kasan mutum kawai ke ce masa hidima, kana bauta masa, amma shi baya ganin mutuncinka, a banza yake kallon ka. Yana kallon ka a tsimma, yana kallon ka a bagidaji, yana kallon ka a kidahumi, kawai sai dai ranar amfaninka ya amfane ka, amma shi ran da amfaninka ya zo za ka ƙaru ta yi, sai ya take damar, ya hana kowa ya yi sai shi kaɗai. Ƙyale shi, in kuma ka ƙi ba za ka ƙi gani ba, in ji annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma maganar manzo Allah muke ji ko? Sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan hadisi rawahu wato Abu Aruba yarfidu wannan wa yaksu, wato ya sitarta shi, shine ya kawo rijalan sanadi din.
Ya kawo silsila ta hadisi din, ya ce maudu'i ne, amma ma'anarta tana nan cikin Alƙur'ani. Ma'anarta shi halara Allah yi mun umma take. Halara Allah ba yi mun umma ce. Haka halaran manzan Allah. Ina ne yi min umma a halaran Allah? In tansurullah, me ya ce? Yansurkum. Kaga nasu Qur'ani kenan. Hadisi kwa, ko wace hadisai, iza taqarraba ilayya abdi bi shibrin ma taqarrabtu minhu zira'an, wa iza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'an, wa iza atani yamshi ataituhu harwala. To irin waɗannan ma'anonin annabi ya koya mana. Ma zo mu zauna a cikin al'umma, mu rayu a banza, mu tafi a banza, wallahi ba za ta yi guda ma ni dama shine take na. Ba za mu zo cikin al'umma kawai saboda an haife mu a Hausa Fulani, wanda muna da nazari akan Hausawa da karamcinsu da haɗin kansu da kyawawan ɗabi'u na tale-tale. Duk muna bibiyar tarihi, sai daga baya kawai mutanen mu zo su lalace da ɗabi'u marasa kyau, marasa ci gaba. Kawai ayyuka irin wani nahiya, kawai ka zo wai tunanin ka rayu a banza a cikin su ka tafi a banza, ba za ta yiwu ba. Wallahi ba ta yiwu ba. Ba mu yadda ba. Yawa, za ta yiwu ba. Kawai in baka san kanka ba dai ka kai baka san kanka ba. Mu ci gaba da faɗin sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Wannan ya ce me?
Nasu ma'adinu.
Wannan su ma'adinin ya faɗa?
Bayan la khayr fi suhbati man la yara.
Yawa, to sai a cikin sharhi kenan ko?
Na'am.
A cikin matan, ai wancan ma, wancan hadisin da na jawo ai a cikin sharhin yake.
Almar'u ne.
Eh, wato almar'u za mu tashi. Almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Sa'anas dan Maliku suka ce ba su taɓa jin daɗi ba sai ran da annabi ya faɗi wannan hadisin. Sun kwana cikin farin ciki cewa annabi ya ce kana tare da wanda kake so. In kana ƙaunar annabi, kuna tare da annabi. Almar'u ma'a man ahabba. Yace wala khaira fi sobati man la yara laka ma tara lahu. Mun gama wannan tun a cikin sharhi. Sai manzo Allah ya ce wan nasu ma'adinu. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka manzon Allah da alheri.
Amin.
Wannan kalmar da annabi ya faɗa, wannasu ma'adin, su mutane baramu ne. Me baramu? Abubuwan da ake kwakulowa a rami, kaman kuza in dutse ko a ƙasa a kwakulo gold ko diamond ko wani abu da yake buga ƙasa ije, idan abin da ake kwakulowa daga rami. To waɗannan adadin abin da ake kwakulowa a rami su da ake cewa da Hausa baramu. To yanzu duk mutane, wani ilimi ne na psychology annabi yake karanto mana anan. Za ka ga muna mu'amala da mutum kamar bai san mun san wani abu, wallahi mun sani. Mu ba za mu gaya ma ba. Wato ɗabi'ar ɗan adam da halinsa duk annabi a iya nan fa ya sallami duniya sai da lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau wataƙila ma a haka za mu tashi. A wannan wannasu ma'adinu. Ka san shi hadisi ne wanda Imam Bukhari ne ya fitar da shi, ka duba a cikin manaqib. Me manaqib? Ba darajojin mutane ba? To annabi a dalilin darajar mutane ya faɗi wannan manaqib. Ai an manaqib darajoji kenan ko? Hadisi ne a cikin littafin Imam Bukhari, hadisin 3493, babi na 1, faɗin Allah da ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin. Kaga maganar halayyar dan adam kenan, maganar halittar dan adam. La ilaha illallah. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun bi ahwalikum.
La ilaha illallah.
Wato halayyar dan adam kenan. Shi za a ce ta hukumi da alimu kuma khabirun, ƙwararre a sanin, ƙwararre a sanin. Min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira. Ga gefen hadisin nan a cikin Sahihul Bukhari, Hadisin na 3496, haka na 3588. Muslim ya rawaci hadisin a cikin Fada'ilis Sahaba. Kaga dai ma'adin din kenan, darajojin sahabbai, wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Hadisi a cikin Muslim, hadisi ne na 2526, babi na 48, sai ya ce khiyarun nas, ko wato zaɓaɓɓun mutane a jahiliya, shine cikon hadisin ko? Shine maza Allah ya ce zaɓaɓɓun mutane a jahiliya zaɓaɓɓun su ne a cikin musulunci. Wato shine Bahaushe yake cewa ɗan halak irin gwanda ne, daga zungura sai ya ɗauka. Yanzu mun zo fasara. Yanzu kana cikin mu'amala da mutane, wani sai ya zo ya kekketa mutunci, ya kekketa mutunci, kamar ranka zai ɓaci, sai wani ya rabo ce kai babansa ɗan kashin kasuwa ne.
Shikenan. Allahu akbar.
To me kaga annasu ma'adi.
Ma'adin.
Kun gane kaga ma'ana karanta fara fitowa.
Na'am.
Ai akwai mutanen da muke mu'amala da su. Ko kwanan can ai mun je wani gari, mun rantse musu da Allah, ga dattijan garin, ga manyan garin, ga masarautun garin, kuma muka rantse musu da Allah muka ce akwai wani abu da ya afku a cikin kakannin kakannin, kuma wallahi mu ba gaya mana kai ba, annabi ne koya mana wannan. Saboda haka idan kana mu'amala da mutane zaka iya mu'amala da jijiyar kowa. Annabi yana nufin mutane jijiyoyi ne, mutane jijiyoyi ne. Wace jijiya ce ta haifo wancan? Wace jijiya ce, wace uwa ce ta haifo wancan? Wani uba ne ya haifo wancan? Kuma mutanen koda a jahiliya suka zo, koda ba daga aure kuma aka haifo su ba, to al'adar zuciyar wanda jijiyar ta biyo, annabi ya ce ku kula da ita. Ai da yawa akwai abubuwan da suke tasowa, ba fatan mu mai saurin ba dama. In mutum abu ta rikice ta rikice, yadda ka san likita haka za ka tambayi mutum, wani mun ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yaya ne kai, wai kun zauna da babarka lafiya kuwa? Tambaye shi nan, ya kuka rabu da babarka? Ko ka babarka tana raye? Yaya zaman ku da ita? Babanka yana raye? Yaya zaman ku da shi? Kana da 'ya'ya? Yaya kake da su? Yaya kake da maƙotanka? Kai, waye kakanka? Waye kakan kakan kakanka? Wannan sai ka shiga Suratul Kahfi kuma sai ta zo ma wa kana abuhuma salihan.
Saliha.
Ni wallahi sai na ji ma kamar ma'anar ba ta fitowa ni yanda nake ji a kirjina. Al'irqu da sas. Wasu dandanan da kaga sun fara nema wata wata sai ga sun samu. Akwai wata hikima ta Allah, amma Allah kuma wandara ne. Don kuma in ka ce za ka gama ganowa sai batsar da kai. Ka gama bincikenka sai abin da kawai haka yake so yi, saboda la yusalu.
Amma yaf'alu.
Amma dai a mafi akasari wasu arzikin da suke ci fa ba fa neman su ba ne, kuma ba wai ga da dukiyar suka yi ba, amma ba neman su ba ne, neman iyayensu ne ko kakannin kakannin kakanninsu. Ai mun karanta a cikin ta'alimi tun farko cewa idan mutum yana so ya haifi malami ko jikokinsa su zama malamai, to abin da ko ba a karanta ba, to wannan hadisin ne fa. Duk ta cikin hadisin malamai suke nutso cewa ka dinga girmama malamai ko ka girmama wanda suka zo, ka ba su kuɗi, ka ba su sutura, ka ba su abinci, ka ba su gurin zama. Ya ce idan ɗanka bai zama malami ba, definitely jikanka. Wani abu ne a nan da yawa iyaye da kakanni suna dasa alhairi, wataƙila su ba su tara dukiya ba, sai abin ɓulye ɓulle a cikin iyalansu. A labarin da muke samu cewa mahaifiyar Alasan Ɗantata kuka da daddawa take sayarwa, da ta zo za ta wuce malamai sai ta ɗebi hadiyar kuka da daddawa, na'am, sai ta kai wa malamai. Mun sha faɗa wannan ayi. To wannan annasu ma'adin ne bai kawo mu tattauna wannan matsalar. Sai ta ba su kuka da daddawa, tana hidimta wa malamai, ku yi wa ‘ya'yana addu'a. Yau har yanzu zuri'ar Ɗanta ta ce masu kuɗin Afirka. Ko ba san Ɗangote ba?
Allah.
Kaga ko magana Aminu Dogon ma wani lokaci. Na'am, annasu ma'adinu. Shehu Ibrahim
Jallahu ta'ala anhu. Yes.
idan ya zo Najeriya, ya zo Kano, Akwai habshakin malami masanin Qur'ani, mutafannini a ulumul Qur'ani, mutafannini a sauran ulumu. Shine Malam Rabiu dan Tinki, Tinki ta Saye, Saye ta Bici, Bici ta Kano. Alga ta malam. Idan ya zo ya rasa abin da zai wa Shehul Islam hidima, littattafansa zai ɗauka ya sayar, ya yi hidima, albarka sai ta tabbata a 'ya'yansa. Ko baka san kwa ba akwai Khalifa Isa Rabi, to yanzu baya nan, har yanzu ba abun a gurin. To wannan yana daga cikin fa'an nasu ma'adin, mutum ya san me zai yi tsakaninsa da bayin Allah. Kada ka shigar da cutar da addini, baka san illar kayi wa kanka. Kuma idan bala'in ya zo, akuya za ta mutu ta bar fata da wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ai da yawa akuya tana mutuwa ta bar fata da wahala. Me akuya ta mutu ta bar fata da wahala? Wata uwa ce ta shuka tsiya, ta shuka bala'o'i da sharrori, ta cutar da al'umma, ta mutu ta bar 'ya'yanta suna cikin bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su ɗin ba da dukan biri da rani ne, ba laifinsu ba ne. Duk mun san irin wannan ilimin, alhamdulillah, ba alfahari muke ba.
Alhamdulillah.
Shi sa wasu in ka kalle su dole ka tausaya musu. Saboda me? Shi kuma na yanzu, shi kuma kada an haife ka cikin jamala ka ce ba ka da wata hanya sai cutar da mutane. Za ka yi wa 'ya'yan 'ya'ya, za ka jefo musu matsala. Annasu ma'adinu, iji Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ingantaccen hadisi muke gaya ma wannan. Ina fata a fahimci wannan. Sai wasu da sun fara fa sai ga arziki, wai wannan gadar arziki, a'a, akwai dai wani abu. Saboda haka kowa ya san me zai yi. To kaddara kuma jijiya ta haifo ka ba mai kirki ba, nan ma fa akwai gurin gyara, akwai istidrakin da annabi ya kawo. An gane ayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mu'jizarsa ya tofa wa ruwan zartsi yawu, kana azaban, sai ruwan zartsin ya zama mai ruwan daɗi. Idan jijiya mara kyau ce ta kawo ka, jijiyar fitinannu, yi ƙoƙari in ka gamu da na Allah ka narke ka zama su irin na Allah. Wala Allah a samu datsewa a jona gaba. Eh, sai a jona gaba sai ta kore. Annasu ma'adinu. Da ai ci gaban hadisin, khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islami idza faquhu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yanzu al'ummar da annabi ya kawo musu wannan suka fahimci wannan, ya kamata a gansu koma baya? Bata kamata ba. Ya kamata dan adam ya zama watsakakke a cikin a ina yake, daga ina yake, a ina yake, ina yake harin zuwa. Shine wannan su ma'adinu. Da yawa za a ga wasu familin sai sun yi tawu lau kamar za su faɗi, sai ga istidraki ya shigo musu, sai a tashe su, sai an yi kamar za a kai su ƙasa, sai ga Allah ya ɗago su. Akwai wani ba a can baya ya sheka dai garin nan da kake ciki ta Dabo, duk tugun da ake a karya kasuwancinta, a karya jama'ar ta, a tsokano faɗa daga cikin wasu baragurbin cikinta, su tafi nesa su dinga kunno garin fitina, su dinga kunno wa Kano fitina. Ai wasa muke, duk wanda yake da hannu cikin ya kunno wa Kano fitina, ba ruwanmu da wani fati da kake, kowaye ya ɓuya da yake harbo bama baman bala'i dan su tashi a Kano, Allah ya tarwatsa shi.
Amin.
To in ka duba kuma addu'a ce ta magabata kuma da suka yi wa garin. An samu waɗanda suke son garin kuma na Allah sun wa garin addu'a. To shi sa annasu ma'adinu fa. Annasu ma'adinu. Kaji abin da hadisi yake nuna ma. Fahimtum? Shi yasa da yawa idan wani ya wani abun kaman ka damu, da an gaya ma wani abu sai ka ce awo ayoyi, Eh? A to mutum ne yana kana cikin tafiya ya je ko dutse ya je ka ka je za ka faɗa aka ce je ya fito daga asibitin da wannan ba. To in ka kula shi kuka yi wani kai ne shi shi ne kai.
Subhanallah.
To shi sa ce da suwa nake zaune, shi sa sayyidina Rasulullahi Irin wannan ce ta sa idan sahabi ya zo gurin manzon Allah ya ce ya sunanka, idan mutum ya ce sunansa Shaddadu, sai ya ce a sunanka Sahalu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba?
An yi.
Daga sunan kur in kunta tabgil ilma min ahlihi aw shahidan yukhbiru an ga'ibi fatabiru al-arda bi asma'iha wa tabiru sa'iba.
Sai cewa.
A garin nan, a kanan nan muna da karamar hukuma ta 45, sunanta biyu, ta 45 ba 44 ba. Kunci aka sa sunan al'umma. Jama'a yan Kunci, ku yi min abuwa, na san kuna bibiya ta. Sunan karamar hukumar Kunci. To annasu ma'adinu. Kuncin nan ko a aikin gwamnati kana gidan Murtala aka ga zaka takura wa mutane, sai ma transfer a kai ka Kunci, wai a jefa ka Kunci. An gane? Amma yanzu sai aka mayar da ita gari. To ya fi kyau, kaga zai zama gari. Gari ko abun nema ne. Kwanan nan ba rogo muka je ba? Ba an kawo rogon ba? Ba da kai muka je rogo ba ne? Wani rogo da aka kawo, kai ka ce doya shi. Na ce lalle mun zo rogo.
Gaskiya.
To alhamdulillah, mu a Nasarawa muke, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Kuma muna ungo sai mu karɓa mu dinga baka.
To.
Haka ka. To an nasu ma'adinu, yan uwa. Eh, mu tsaya haka.
Na'am.
Haka za mu tsaya. Da fatan an fahimci me ake nufi. Mu tsaya mu aikata alheri. Kada mu yi nufin sharri. Kada mu tsinci kanmu mu kasa bacci saboda ci gaban wani. Kar mu yadda mu jefa kanmu a cikin wannan matsala. Ko mu dinga kawo wasu abubuwan da daga ƙarshe kuma san abin da za mu haifa a kanmu. Za mu zo hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya goni mutum a cikin bala'i da kunci. Ka san abin da annabi ya faɗa kansa? Cewa wala Allah ya yi magana akan abin da ba ruwansa.
La ilaha
Kawai magana kurum. Yace wala Allah ya furta magana da ba shi da tabbas a cikinta. Kaga sharrin ƙila wa ƙala kenan. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah da fahimtar ma'anoninsa.
Amin.
Allah ya ji kan iyayen mu, ya gafarta musu.
Amin.
Ya saka malamanmu da malaman malamanmu.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin mu na Najeriya. Wannan jihar ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amin.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Malam Bashir, me za a yi ne? Lokaci ya kusa ko? Sallah za mu yi.